Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirin sa na yau ɗin nan Lahadi. Yau muna ranar 26 ga watan Afrilu, shekarar miladiya ta 2026, da ta yi daidai da ranar 9 ga watan Zulƙada. A halin yanzu muna cikin daren Litinin, 10 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1447. Masu kallonmu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Mu sanar da ku cewa a ranar jiya ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wani balaguro zuwa birnin Bobo Dioulasso na ƙasar Burkina Faso. Da sabkarsa a jirgi ya samu kyaukyawan tarbe daga takwaransa na ƙasar ta Burkina Faso. Sannan kuma ya gaisa da wato 'yan uwa al'ummar Nijar waɗanda ke rayuwa a can. Bayan haka ya gaisa da magabata na ƙasar ta Burkina Faso kamar yadda kuke gani, da kuma irin yadda aka yi masa a tarbe cikin annashuwa da kuma farin ciki. Wannan bulaguro dai Firaminista ya yi shi ne domin halartar babban taro na raya al'adun ƙasar ta Burkina Faso, wanda wato zai wakana a wannan babban birni na Bobo Dioulasso. Bayan ya isa a ƙasar, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu ganawa ta musamman da shugaban ƙasar ta Burkina Faso, Kapitan Ibrahim Traore. Sun samu tattaunawa akan ire-iren hulɗar da take tsakankanin ƙasashen guda biyu, hasali ma dangance da ƙawancen da suke yi a ƙarƙashin jagorancin haɗin gwiwar ƙasashen AES, batutuwan ci gaban ƙasashen, tattalin arziki, harkokin tsaro da dai sauransu. A kansu ne aka mai da hankali kacokam domin wato ƙara kimtsawa. An yi wannan ganawar tare da halartar firaminista na ƙasar Mali da kuma na ƙasar ta Burkina Faso, inda firaministocin guda uku gabaki ɗaya suka bar ga raskwanar waɗannan ganannakin da suka yi da shugaban ƙasar ta Burkina Faso, Kaftan Ibrahim Traore, da kuma ire-iren abubuwan da aka tsaida domin ci gaba da cuɗanyar juna a tsakankanin ƙasashen guda uku na Sahel. To bayan duk wannan ne a ranar yau ɗin nan Lahadi a babban filin wasan ƙwallon ƙafa na garin Bobo Dioulasso aka gudanar da wato babban taro na raya al'adun ƙasar ta Burkina Faso. Shugaban ƙasar Burkina Faso, Kapitan Ibrahim Traore, ya yi amfani da wannan dama domin buga tambari na buɗe ita wannan wasar kamar haka. To bayan wannan bugun tambarin ne dai sai aka shiga gadan-gadan wajen buɗe ita wannan wasa. Wato wasannin gabaki ɗayansu na raya waɗannan al'adu na ƙasar Burkina Faso suna ƙara taimakawa ne sosai wajen mai da hankalin jama'a akan abubuwan da suke da muhimmanci. Hasali ma sanin daga inda muka hito da kuma inda za mu, kamar yadda shugabannin ƙasashen namu na AES suke tuni a kowane lokaci cewa ya kamata mu yi riko da al'adunmu, mu yi riko da addininmu, mu yi riko da kyawawan tabi'un ƙasashenmu na Sahel da suka shafi tabbatar da wato zaman lafiya, kwanciyar hankali, ƙara danƙon zumunci tsakankanin juna da kuma sanin muhimmancin juna da girmama juna. Ire-iren waɗannan wato wasanni sukan raya irin waɗannan al'adu da kuma kyawawan tabi'u, shi yasa shugabannin ƙasashen ke mai da hankali sosai a kansu, saboda al'umma ta samu ta kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ba da himma sosai wajen kariyar ƙasa da tabbatar da ayyuka na cigaban ƙasashen namu na AES gabaki ɗayansu. Mu dawo a nan gida Nijar domin sanar da ku cewa haɗin gwiwar ƙungiyoyin ɗiya mata na Fofin sun gudanar da wani babban taron wa'azi a nan babban birnin Yamai domin faɗakarwa akan abin da ya shafi kyautata tarbiyyar iyali. Ɗaya daga cikin malaman da suka jagoranci wannan taron ta yi muna ƙarin bayani akan manufofinsu da kuma dalilan da suka sa suka zaɓi wannan maudu'i saboda faɗakarwa a daidai wannan lokaci.
Wa'azi ne da muka saba yi a kowane wata. Tun événement kin 26 zuwa yau dai muna da wa'azi da muke yi wata duka a nan cikin Yamai da kuma a cikin garuruwa duka wanda za a cewa Maraɗi, Zinder da duk abin da ya kama da haka nan. Kuma wannan wa'azi da muke yi shine saboda tarbiyyar yaranmu ne muke yin su insha Allah. Wannan maudu'i da muka ɗauka yau shine dai kamar tarbiyyar yaranmu. Tarbiyya duka ya taɓarɓare. Yau in muka diba cikin yaranmu, cikin jeunesse mu duka babu tarbiyya. To shi yasa muke zawa muna jan hankalin junanmu saboda tarbiyyar mu ta samu ta yi kyau. A galgadi uwaye da abin da ya kama da haka nan, mu samu tarbiyya na ƙwarai, yara na ƙwarai a cikin jeunesse na ƙwarai a cikin ƙasarmu na Nijar insha Allah. Ana samun sakaci na tarbiyya saboda Tarbiyya tun daga cikin gida ne ya kamata a yi shi. In aka yi rataye a cikin gida ba a samu aka yi tarbiyya ba, a waje ba a samun shi. Kuma akwai shi in aka yi a cikin gida ma, in dai a waje kuma ba a samu ba aka tallafa ba. In aka ce tarbiyya, ba mutum guda ba ne ke yin shi, ba uwa kaɗai ke tarbiyya ba, uba kaɗai ba ne ke tarbiyya. Tarbiyya duk gamuwa ne ake yi, in ma gari ne, in ma unguwa ne, a lakwal da gida da ko ina, tarbiyya kama juna ake yi ne a samu tarbiyya na gari. Amma aka bar ma mutum guda kaɗai, shi kaɗai ba ya yi shi ban sha. Amfanin tarbiyya dai shi dai a samu mutane na ƙwarai, a samu génération na ƙwarai, a samu manya na gobe na ƙwarai. Parce que in muka diba muka gani, in dai ba tarbiyya ba ne aka samu ba, to ba zai zamanto ba a ce dai an samu jeunesse na kirki, babu shi. Saboda mu samu jeunesse na kirki kuma su ne za su zamantowa manyanmu na gobe.
Mu je a jihar Maradi, inda a ci gaban tsarin nan na kasancewa garkuwa ga ƙasa da kuma cikin shirin kota kwana, mashawarci a fadar shugaban ƙasa yake ci gaba da wato tattaro jama'a domin gudanar da salloli da kuma addu'o'i da alkunutu, saboda Allah maɗaukakin sarki ya taya Nijar a cikin wannan kokuwa da take yi na wato neman kuɓutar da kanta daga turawan mulkin mallaka da kuma hawan turba ta tattalin arziki da ci gaba. Abokan aikinmu daga Maraɗi sun aiko muna da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Mashawarci na musamman na shugaban ƙasa ya kasance a shiya ta uku da kuma wurin haɗuwar matan jami'an tsaro don halartar sallah da addu'o'i. Usain ta mai da wannan rana a ranar zaman lafiya, kwanciyar hankali ga ƙasar mu ta Nijar baki ɗaya a hukumance, inda ake sallata kowace ranar 24 ga watan Afrilu a matsayin ranar haɗin kan 'yan ƙasa domin neman ajin ƙanshi na neman aya. Ilin Sultan na Katsinar Maraɗi da kuma Ade na shiya ta uku sun halarci taron a ɗaya, sun kuma yaba masu inda aka shirya mobilisation générale, wato gudunmawar kowa da kowa don gina sabuwar Nijar wacce ke yi ma kowa daɗi.
Da sunan shugaban ƙasa muna yi muku godiya. Allah ya saka muku da alheri. To muna fatan wannan addu'o'i da kuka yi da wannan sauka da kuka yi, Allah ya karɓe su. Da sunan shugaban ƙasa mai girma mai daraja Le Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, muna ma 'yan Maraɗi godiya. A ƙara yi kuma shugaban ƙasa na godiya. Yau in ba dan addu'a ba, wannan ƙasar Allah kaɗai ya san inda ake ciki. An ƙulla nan, an ƙulla nan, an ƙulla nan. Amma duk abin da aka ƙulla sai Allah ya watsar da shi. To addu'a ce.
Ya yabo ga waɗannan malamai da suka yi wannan addu'o'i, ya kuma ƙara kira ga al'ummar jihar Maraɗi, musamman na birnin Maraɗi, da a ci gaba da yin wannan addu'o'i don ganin Allah ya ci gaba da kare ƙasarmu daga dukkan masu biyanmu da mugunyar manufa, sannan da ƙara sabon buɗi ga ƙasarmu ta Nijar, musamman wannan birni na kasuwanci da tattalin arziki na Nijar, wato Maraɗi.
Yanzu kuma sai wannan rahoto na talla dangance da ire-iren ayyukan da wato ƙungiyar nan ta duniya mai suna Save the Children ke yi a yankin jihar Maradi. A Tesawa da kuma Age, ƙungiyar ta bullo da wani sabon proje na tallafawa wato masu ƙaramin ƙarfi, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Abdu Yahaya Jimi.
Ƙungiyar Save the Children a cikin tsarinta na kyautata rayuwar al'umma ta ƙirƙiro wani sabon proje mai suna Foundation. Foundation na aiki ne a cikin gundumomin Tasawa da kuma Age a nan jihar Maradi, inda wannan proje ke taka rawar a zo a gani a cikin waɗannan gundumomi wajen taimaka ma al'umma, musamman ma a cikin makarantu da gidajen likita. Wannan ya sa gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Maman Isuhu, da kuma magatakarda na ofishin gwamna to suka kai ziyara ta gani da ido yadda wannan proje na Foundation ke taimako a wannan fanni. Taimako wanda ya haɗa da waɗansu kaya na kiwon lahiya da kuma na fannin ilimi da aka rarraba a cikin gidajen likita da kuma makarantu. Nan take shugabannin kowane a nashi ɓangare ya isar da safifiyar godiya ga wannan ƙungiya ta Save the Children dangane da ƙoƙarin da take na taimaka ma al'umma, musamman ma a wannan lokaci na canza sabuwar tahiyar ƙasar Nijar, wato tahiyar neman 'yanci. Da sunan shugaban ƙasa da kuma gwamnatin CNSP, magabatan sun isar da safifiyar godiya ga ƙungiyar Save the Children a tsarinta na ƙirƙiro wannan proje wanda ke kawo agaji a makarantu da kuma gidajen likitoci. A nashi ɓangare, shugaban ƙungiyar Save the Children na ƙasa da ƙasa reshen Niger, wato Malam Anda Umaru, Ya ce ƙungiyar Save the Children za ta ci gaba da kawo nata ƙoƙari don kawo sauyi a wannan sabuwar tahiya ta Nijar.
Wannan projet na Foundation Save Niger ke jagorancin shi, Save Children a Niger ta fara aiki tun shekara 2005.
Save the Children, in ji shi, na aiki tun cikin shekara ta 2005 kuma za ta ci gaba da kyautata rayuwar al'umma, musamman ma a wannan lokaci na refondation. Malam Anda Umaru ya ci gaba da cewa Save the Children za ta ci gaba da aiki da waɗansu ƙungiyoyi masu zaman kansu, sannan kuma da haɗin gwiwar waɗansu ma'aikatu, musamman ma ma'aikatu na kiwon lahiya da kuma ma'aikatu na ba da horo da ilimi.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu. Zulaha Gambo na nan tahi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gaba ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri kamar yadda kuka ji shi a nan, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Assalamu alaikum.